A Maghrib kuma ya ɗauki wani suna daban, shine ribatu. Ribatu na farko da aka asasa a Morocco ko a ƙasar Maghribul Arabi Kabir shine ya faru ne a hijira na shekara 256. Wato dai ala kulli hali ina so in ce a wannan qurunul salatul ula din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ba su kare ba sai zawiyoyi sun cika faɗin duniya daga mashriqu zuwa maghrib, wanda shine ƙarshen duniyar da aka sani a wannan lokacin. Idan aka ce menene gare mu na kyautatawa, menene kuma majala wato janiboban gajiyawanmu a cikin zawiya, to wannan mutum ne wanda Allah ya sani ni ba ahalin sa ba ne, amma dai da umarnin shekunai ne za mu dan kokarta kuma za su cincina mu, za su ci gaba da tafiyar da mu, su ci gaba da shayar da mu irin shayarwar su hafa. A watan zawiya har yanzu tana cikin alkhairi, duk da abin da mutane suke gani na wasu watan 'yan ƙananan hannas, to amma babu shakka har yanzu alkhairi gaba ɗaya yana cikin zawiyoyi. Domin na san za a yarda da ni idan muka ce mutumin yau, ɗan adam a yau yana da ciwo. Ciwonsa shine ya zai yi ya warkar da ciwon zuciyarsa. Wato in gabar da take ciwo a jikin ɗan adam ita ce zuciya, ita ce zuciya. Ɗan adam ɗin yau gabar da ta fi ciwo a jikinsa ita ce zuciya. Asibitin da ake maganin ciwon zuciya, wannan da ijma'in halittar Allah, duk wani mai hankali wanda ya san yadda ake karatu, musulmi da wanda ba musulmi ba, sun yi ijma'i zawaya nan ne asibitocin maganin ciwon zuciya. Saboda haka ashe har yanzu zawiyoyi suna nan cike da alkhairi. Har yanzu zuciya ce ciwo, ba irin zuciyar ciwon zuciyar rashin nafsu ba, rashin bugawa ba, a'a, ciwon zuciyar da yake kai ta mahalaka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluha al-jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasad kulluhu ala wa hiya al-qalb. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana dan adam daga cikin halittun Allah kadai shine kadai bawan Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya daura masa ɗawainiyar nemo zawiyar da za a wanke masa zuciyarsa. Kowane sauran halittar Allah, Allah da zawiyar da ya yi kosa. Ko malamai suna cewa ka koma suratul shamsi, za ka ga halittar Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya koro gaba ɗaya, kowanne da alu da lamɗin shi Allah subhanahu wa ta'ala ya koro shi. Ko wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa nafsin bitamkin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ina fujur da taqwa suke? A cikin zuciya. Ma'ana je ka nema, je ka nema. Su Allah ya ba su nan a shiryen su ya kawo su, amma kai dan adam Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zo da kai munakkaran, sai ka yi aiki, sai ka yi mujahada, sai ka dage. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum. Amma ita namlu na Allah sai aka ce mata mene? Sun masruki subula rabbiki. Ita an tafiyar da ita. Kai ko da sharadi wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ina ne subulun Allah subhanahu wataala da Allah subhanahu wataala ya ce a ruga a guje zuwa wurinsa? Na san duk mai hankali idan aka ce a ruga daga nan a tafi wajen Allah, to ba inda zai tafi sai wajen zikirin Allah, ko ba haka ba? Sai inda ake zikirin Allah, nan ne wajen Allah. Saboda mene? Saboda Allah subhanahu wataala da kansa ya ce a wajen zikirinsa ake samun sa. Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa idza zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa idza zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'in. Ashe inda ake samun Allah shine inda ake yawaita ambatan Allah. Kuma wannan Kalma ce da duk mai hankali sai dai ya muhajat, sai dai ya jayayya na son yana son ya jayayya. Amma an sani wajajen zawiyoyi nan ne wajajen zikirin Allah, nan ne aka fi ambatan Allah. Watan da a ce ma abin da na mukarana ne, amma abin ya wuce mukarana. Saboda haka zawiyoyi suna cike da alkhairi, domin nan ne ake samun Allah subhanahu wa ta'ala. Har yanzu bayan wannan zawiyoyi, idan muka koma bayan su kaɗan, ba da muka koma yau, ina yawan faɗi, shekunanmu ba budget, ba allocation, sun tarbiyyanci mazajen da in ka zo kowace zawiya daga cikin manyan zawiyoyinmu na ƙasar nan da na sauran ƙasashen duniya, kowace zawiya ɗaya ba wai jami'a ba ce, a'a, jami'o'i ce. Kowace zawiya ɗaya za in ka zo ka sami shehin zawiya ɗaya, ka sami Maulana Shek Tijjani Usman radiyallahu anhu, ka sami Maulana Shek Atiku radiyallahu anhu, ka sami mazaje irin waɗannan, Allah ya ƙara musu yarda, za ka samu kowane ɗayansu ya tarbiyyanci mazajen da wallahi jami'ar Ahmadu Bello da jami'ar Bayero da jami'ar Usman Danfodiyo ba su da makusantan waɗannan mazajen ba. Ko duk da miliyoyi da biliyoyin allocation da ake musu a duk wata, da irin biliyoyin kuɗaɗen da ake kashewa, waɗancan ko bayan Allah ba komai sai Allah. Ba shi babu shakka kuma addinin musulunci ka kalle shi, misali mu kalli addinin musulunci a ƙasashen mu, sai ka ce ka kaddara, wata ba magana ɓarayin zikirin Allah da tarbiyyar zukata da haɗa bayi da Allah subhanahu wa ta'ala ba, wanda dama wannan majalin su ne su kadai, majalin su ne su kadai. An ce shekunan dukkan ɗariƙun duniya banda ɗariƙar Tijaniya. Na ji ba wannan ba za a ce an ce ba, don in ka ji an ce siga ce ta tamridi a wajen malaman hadisi, ko muna zaune gefen su, in ka ji an ce, saboda haka ba maganan an ce. Na ji daga bakin Maulana Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu ya ce mana sauran ɗariƙun duniya gaba ɗaya sun yi ijma'i gaba ɗaya ba a shigan su don marifa, ƙofar marifa ya rufe, ana shigan su don tabarruki kawai, ana yi don tabarruki. Shehi radiyallahu anhu ya ce to wannan yana nuna mana gaskiyan maganar Shehu Tijani radiyallahu anhu cewa dukkan ƙofofi an rufe sai ƙofarsa, domin in aka kama hanya ba a shiga gidan da za a ba, ai aikin banza aka yi, an yi yawo kawai. Saboda haka in ka ji tsoriku da inda za a, in ba a kai wajen ba, ai yawo aka yi, ko ba haka ba? To shi kuma tsarika manufar shi shine isa wajen Allah subhanahu wataala. Matukan tsarika ba zai kai mutum wajen Allah ba, ya zama dai Allah dai saka da alkhairi, an dai aiki, an yi jihadi. Amma dai to an ce sauran ɗariƙu gaba ɗaya sun yi ijma'in ɗariƙun su na tabarruki ne, maganar ma'arifa kowace a waje ne. Ashe kaga har yanzu a wannan makarantar kaɗai ake ƙyanƙyasan masanan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan to ba ta wannan ɓarayin, ka kalli ta ɓarayin ilmantarwa da ilimin addini. Ka kaddara babu zawiyoyi, babu zawiyoyi, sai sauran duk makarantun da muke da suna addini. Ya kake tunanin halin ilimin addini a ƙasarmu? Ba shakka karatun shine mutum ya zama profesa saboda a hadisi, saboda ya karanta, ya buɗe Muwaɗɗa, ya karanta hadisin farko, ya je tsakiya ya karanta wani hadisi ɗaya, ya yi analysis akan wannan hadisi guda ɗaya, ya rubuta article, ya rubuta akan wani hadisi, ya taɓa buɗe Sahihul Bukhari a tsakiya, ya yi sa'a ya dace da wani hadisi, ya yi hadisin shi. A haka dai an yi karatu. In ka tattara karatun da ya yi gaba ɗaya tun daga shiga primary har ya zama professor, shi ne bai kai yawan Sahihul Bukhari ba. Littafin da syllabus ɗin secondary ne a zawiya. Na'am, syllabus ɗin secondary ne. An ce Maulana Sheikh Muhammad Sani Kofan Doka, ɗaya daga cikin manya-manyan shehunan ɗariƙar Tijaniya a Zaria, Shehin Shehu Yahuza Zaria, an ce lokacin da ya dawo daga Mali ya zo da ilimi. A nan na ji wannan karatu a taron nan. Lokacin da ya zo da karatu daga Mali, aka ɗauki ilimi, aka ce da ya zo faɗi sai aka yana kuka. Aka ce ya kira wannan lami ne sa kake cikin wannan hali haka? Ya ce saboda ya ɗauko ilimi tara daga Mali, ɗaya daga ciki kawai ya samu ya karanta da duk almajiran shi wannan manya-manyan malamai. Suna kaga ashe har yanzu kuma suna ganin kansu a matsayin masu neman ilimi. To lalle ashe Inda babu zawiyoyi, kuma ka kaddara inda ba zawiyoyi, miliyoyin al'umma da suke karatun allo wanda ta haka har suke zama profesoshi, suke zama manyan malamai, menene makomansu? To haka lallai wallahi sai a jinjina, sai a goge. A wannan ɓarayin zawiyoyi har yanzu suna nan cike da alkhairi. Za a ga mutum ɗaya yana da almajirai 1000, ba ya da albashi ko 10,000. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. In muka tsaya a nan muka wasa aiki kada ya isa mawdu'in majalisin. To karawa gaba kuma, zawiya daga cikin aikin ta iwa'in baki. Har yanzu zawiya ne kadai za ka zo, duk zawiyar da aka gina akwai ɗakin baki. Kuma a zawiya ne kadai ake kullum za a ɗaura abinci, kullum za a ɗaura, ba za a kirke da mutanen da ke cikin gida ba. Insha Allah da ƙari don bako ka iya faɗowa ko ƙarfe nawa. Akwai ɗaya daga cikin shekunan mu da na ji labarin sama da shekara 50, sama da shekara 50 da ya wuce zuwa yau ba a taɓa kashe wutan girki a gidansa ba. Sama da shekara 50 zuwa yau ba a taɓa kashe wutan dafa abinci ba don hidima ga baƙi masu zuwa. Wanda albarkacin zawiya ne kadai wannan ke faruwa. Banda zawaya sai da ana cewa wai shehunnai su suna son kuɗi, suna son kaza, suka tara nawa. Allah ya kara mu lamu Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu yarda. An ce an taba ce masa, wai shehu kana ta tara gidaje, an ce gidajen ka sun yi yawa, ya ce kuma duk ciki ba na haya. Yace kuma duk ciki ba na haya. Ko miliyan 100 nawa aka kai gidan yau, gobe almajirai za su shiga. Ko nin kansa gobe gidan almajirai sunansa. Sura sai kaga gidajen ba su isa ba, dan da suke sabbin har yanzu bayan Allah ne suke zaune dan Allah a ciki, ba mai biyan naira ɗaya. To ashe kaga jihadin da suke yi da nauyin da suke ɗauka, wallahi gwamnatoci ma inda za su ɗauka sai sun faɗi. Yanzu ba gwamnati naira biliyan 34 gwamnati take warewa don makarantar almajirai, da Allah nawa kuka gani? Naira biliyan 34 a shekara, kila ma fiye da haka, biliyan 30 ne da wani abu biliyan. Sai a ce an yi makaranta guda a Sokoto, a tare gaba ɗaya an je tafsirin makaranta. Kuke wannan mu da ɗaruruwa ake kira da makarantu, da ɗaruruwa. Cewa Haruna Rashid, Allah ya ƙara masa yarda, an ce ya ce saboda yawan makarantu ma ba zai ƙara zuwa makaranta ba sai wani adadi mu an yi sun haddace Qur'ani a makarantar kafin ma ya je ga makarantar tukuna a cikin makarantunsa. Wannan ɗaya ne daga cikin ma'abucin zawiya. To lallai in kana kallon irin waɗannan alkhairan wanda su kaɗai kuma in aka sa su a ma'auni aka kalle su, to sun ishi mutum ya gane cewa kowane ɗayan ya ishi duniya alkhairi. Abin da ya shafi sauke baki, kamar yadda nake cewa, duk sauran wanda ba ɗan zawiya ba, ba wanda yake gida ya ɗakin baki. In ya yi kuma ba mai yau sai ka siyo mashi banta da biki, ko ba haka ba ne? In ma ya ce a siyo din, in ba haka wanda yake baka gaya mun kana zuwa ba, ko ba gaya mun za ka zo ba. Ba ma a zawaya ne kawai wannan alkhairin yake nan har yanzu, alkhairin iwa in baki, wanda in bakon ya zo ma da an ba ko barka da zuwa, barka zuwa, ba ka gancin gaina ba, a kai shi masauki ya sha ruwa ya wanka ya ci abinci. Gobe da safe in an fito makaranta ko an fito zawiya za a gaisa, to sannan sai a ji daga ina yake. A zawiya ne kada yake wannan har yanzu. In kana son kai tafiya tun daga ƙarshen Sokoto har ka je Saudi Arabia, ka je Makka, insha Allah da wasiƙan shehin Sokoto, da wasiƙan shehin Sokoto ba ka buƙatar ka kashe ko naira ɗaya tun daga Sokoto har ka isa Darfur ƙarshen Sudan da wani. Abin da kake buƙata duk zawiyan da kaje, duk garin da kaje, ka ce ina zawiya, da an kai ka, kai almajirin shehu wane ne, shikenan ka nuna shaidar saka wasiƙar ka, shikenan. Ba wai magana a kaje ka wurin na zama ba, wallahi sai an ƙara maka guzurin da zaka ƙara gaba. Wannan zawiyoyi ne kawai wannan yake. Ko da haka ina fatan mu fahimci abin yadda na ɗauko shi. Watan har yanzu aljanibu dini, wanda manufan addini shine ma'rifatullahi, zawiya suna nan mafi alkhairi ko suna nan cikin alkhairi. Har yanzu aljanibul fikri al'aqli isa karatu, ya isa karatu. Wato akwai lokacin da za a yi wani taro gagarumi a Nigeria, sai na ɗauki maudu'in da nake so ya rubutu a kai, shine wato daurun zawaya a Tijaniya fi tanmiyar bashariya, wato gudunmuwan zawiyoyinmu na Tijaniya a cikin human development. To ai sai na gane wannan maudu'in ba zai yi ba, sai da ka ɗauki zawiya ɗaya daga cikin zawiyoyi, ita ma wanda ba ta yi tashakku da yawa ba.
Da akwai zawiyar da kuɗin da dubbai ne, da dubbai ake ƙirga su ba da ɗaruruwa ba. To ga irin waɗannan ai ba zai yi ba. A dalilin haka a ƙarshe sai na koma na ɗauki zawiya guda ɗaya, shi ma dai sai da ya gajiyar da ni ake. Suna da ashe har yanzu zawiyoyinmu diniyan wa fikriyan wa ijtima'iyyan har yanzu muna nan da sanyi. Wannan sashin malana ne. To, ba laifi ba ne, wata ana cewa nakali ko cewa a gyara ko a kuskurantar daga masoyi, masoyi ya ce ba daidai kai ba, ya fi daɗi kan makiyi ya ce daidai kai. Ko ya fi daɗi kan makiyi ya ce daidai kai. In ka ga makiyi yana taimako, to ai akwai alamar tambaya. Ko akwai tare da kisa da nake faɗin da kullum ko na shedan. Wata ranar Iblis, wani bawan Allah ya fito da shi da tsohon tuku zai je masallaci. Yana cikin tafiya sai ya ruwa, an yi ruwa, ga tafi ga su, sai ya baki ya zame. Da ya zame ya baki ya tashi da ƙyar haka. Shaidan ya kura ido, yana tunanin ko zai koma gida ya ce ya canza kaya ko ya wanke jikinsa kafin nan an yi sallah, bukatun shaidan ta biya. Sai shaidan ya ga bawan Allah ya ci gaba da tafiya yana ɗinki shi tukun tukun ga su zai da masallaci. Sai zo da sauri ya kama hannun shi, ya ƙara da shi masallaci, ya ajiye shi a bakin ƙofa, ya ce to ga masallaci ka zo. Har ya zuwa ya ce samari goma na kai wane ne? Ya ce ai shaidan ne. Ya ce a'udhu billahi, ya ga shaidan da kawo mutum masallaci. Kaga duk da nasiha yayi, duk da nasiha yayi, wa in ma ma habaka nufa fattahi, duk da nasiha yayi, amma sai da ya tunke ya ce kai wannan lafiya? Ya ce abin da ya faru lokacin da ka faɗin nan ka tashi baka juya ba ka ci gaba da tafiya, sai Allah ya ce wa mala'iku ku zo ku ga bawa na na gaske, albarkacin shi na ya ce ma rabin musulman duniya gaba ɗaya. Sai sai ya ce sai na fi tsoron ka ƙara baki a yafe ma sauran rasa kwastoma. Saboda haka sai ya zo ya kama shi ya ƙara faɗi. To daga ashe kaga watan da maki zai ce an yi daidai sai a yi kuma.
A saurara, a saurara da Allah, saurara.
So amma ba laifi idan ɗa ya ce wa baba ni ko ina ganin da an yi kaza, ba laifi ba ne. Zai yi ɗan ya zama ya yi daidai, zai yi ya zama ya yi kuskure. Idan ya yi daidai albahari ne ga baban, idan ya yi kuskure jin daɗin baban ne don ya faɗa tun baban na nan zai gyara masa. Saboda haka ƙila ba laifi idan muka tattauna wasu abubuwa a matsayin kurakurai, ko da yake ba kurakurai, akwai bambanci tsakanin zawiya da kuma wasu daga mabiyan zawiyoyi, akwai bambanci. Zawiya kamar yadda Imam Ghazali yake faɗi a cikin Al-Munqidh min al-Dalal, ya ce ya sami hanyar sufaye, wato ƴan tarika, da duk masu tunanin duniya da duk malaman duniya za su taru su ce za su canza harafi ɗaya ko tobali ɗaya a cikin tobulan da suka gina al'umma a kai, suka gina tsarin matafiyarsu a kai, ya ce wallahi da duk malaman duniya za su haɗu ba za su iya samu tobali ɗaya da ya cancanta a aje shi ba a wurin da suka aje shi ba. Ya ce to saboda haka ashe kaga zawiya a matsayinta na hakikaninta na zawiya yanda aka aje ta, to ajiya ne na Allah subhanahu wata'ala, sai dai a ce kuskure ya faru cikin tasiri, kuskure ya faru daga mabiya cikin aikata abin da aka aje su a kai. A cikin kurakuran da suke tattare da mu akwai kurakuran da kurakurai ne a ideologiya, wato kurakurai ne fikriya, kurakurai ne a cikin tunani ko tuntuɓe ne a cikin tafiya. Irin waɗannan kurakuran suna nan da yawa. Babban dalilinsu shine nunar da kai kafin lokacin nuna, nunar da kai kafin lokacin nuna, rashin miƙa hannu ga wanda ya kai inda za a ya tafiyar da kai ya kai ka.
To wannan shine mafi girman dalilin da yake haifar da waɗannan kurakuran da wasu ke fadawa a ideology, wanda yake ba sai mun tsaya mun yi tafsirin su ba. Mun sani duk mutumin da yake cikin tafiya akan hanyar, musamman hanyar Shehu radiyallahu anhu, wanda yake mutum biyu ba su tare da ni kuma ba su cikin ɗariƙa, fa majzubun lam yaslu wa salikun lam yuslu. Idan har waɗannan mutanen biyu ba a ce ɗariƙan nan dole sai an haɗa da jazba. Jazba kuma tana da afatu wanda idan ba a riƙe hannun mutum ba, to an kai shi, an fitar da shi daga halin da ya shiga na fana'i zuwa fana'ul fana'i, to babu shakka za a iya samun wasu abubuwa. To dalilin haka, ɗan uwa, saboda maye, an yi tambaya a Doma a satin da ya wuce akan menene jazba ko me bambancin jazba da suluki. Sai wani misali mai kyau ya zo ƙwaƙwalwa ta wanda zan so in ƙara maimaita shi a nan. Wato misalin jazba nake ce musu kamar mutumin da zai hau hawa 100 ne misali, sai ya bi ta lift, lifta kuma bai taɓa hawa lift ba, sai kuma ya hau lift ɗin nan mai sauri ƙwarai. Mafi yawan masu zuwa haji, ranar farko, rana na biyu, za ka ga jiri ya fara iwon, shine jazba. To da an hutar da shi, an tashi, an kai shi da sauri inda za a, to da ya kai sai ya shiga maye. Ya ga wanda mutumin da ya fi mata takalan ne kafa dai za ta gaji a jini, amma ba zai sami irin wannan mayan ba, sai dai ya ce ya gaji. Wa alam bi anna tariqa sharri bayyinatun nafsi wuqu walau fi akhir zaman. A dalilin haka, da yawa daga ɗan uwa wannan jazban yakan ja samar da kafan zuwa isqatu takalifi. Watan mutane su fara, akwai bambanci tsakanin rafu taklifi da isqatu taklifi. Fala tadul sakrana fi hali sukrihi faqad rufi'a taklifu fi sukrina anna. Wannan rafu taklifi, watan shi in an ce taklifi daura nauyi kenan. To rafu taklifi a ɗauke nauyin ka ji kana yi ba jin nauyi, shine rafu taklifi. Isqatu taklifi kuwa an ce kai ka ce ba a yi. Wannan abu biyu ne daban-daban, abu biyu ne daban-daban. Isqatu taklifi an ce ba waye shi, wannan rafu taklifi shine wa ju'ilat qurratu ayni fi salati, wanda na ko wa min salati min dunya kuma muqarru wa ju'ilat qurratu ayni fi salati, rafu taklifi kenan. Ba a jin daɗi sai cikin Allah kawai. To a wannan isqatu taklif, na san lokaci ya riga ya tafi, kuma ba kalma ɗaya muke da ita ba a yau. A ɗaya ne daga cikin watan bala'o'an da suka faɗo mana, wanda kuma abin da ya haifar da su ƙila makaho ne yake jan makaho, makafi ne ke jan makafi, guragu ne ke jan guragu. Wannan duk dan inda ka sami wannan, ka tabbatar ba kyankyasan mazaji ba ne, kyankyasan wanda ba su kai su ma su kyankyasa ba ne, shi yasa aka sami bara gurbi a cikin abin. A gaskiya abin da na so tsarin maganar ya kasance da wahala ya iya yiwuwa saboda lokaci. Don haka akwai wani littafi wanda a cikin mota yanzu muna tawowa ne ta sauko, sai na ga ya zubo wasu abubuwa guda biyar muhimmai. Ya ce lallai ɗariƙan bayan Allah ya barranta daga waɗannan abubuwan, kuma na ga lallai waɗannan abubuwan suna buƙatuwar su kadai ma ko su aka tattauna kaɗai sun wadatar. Duk da ni ta hanyar da na bi da na so duba suwar ɗin watan zamewar kafan, sannan mu duba asbab ɗinsu, me ya haifar da su, sannan mu duba menene hanyar maganin su, wasa'il ilaj. To amma wannan wata hanya ce wacce za ta yi sauri. Abubuwan da wannan mawallafin ya bayyana wallafa, wanda sunan littafin Albayanu Jami anna tasawufa fi tazkiyatil insani nahjul lazim. Mawallafin littafin sunan shi Dr. Sa'ad Abul As'ad, Dr. Sa'ad Abul As'ad, Albayanu Jazim anna tasawufa li tazkiyatil insani nahjul lazim. Yake cewa waɗannan abubuwan guda biyar ko wannan sinifin mutane, asnafin mutanen guda biyar, na farkon su wanda suka yi iskasu taklifi, suka ce kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana, ya ƙarshe shahararren maganar Junaidu a cikin Jawahirul Rasail, cewa duk mutumin da yake usuli ya haifar mashi ya watsar da ibada, ya watsar da bin Allah, ya watsar fa in halla yawman fal masiru ta'idu. Ya sunan maganganun Shehu radiyallahu anhu. Na biyu, Yake cewa akwai mukhalafa qawliya wa fi'liya da'awa annaha ilham. Wannan mutum ya ce ai shikenan kawai shi ba ruwan shi da sauran ɗaukar littafi ai karatu, wannan shi shehu ne, ba ruwan shi da karatun takarda, ba ruwan shi da zuwa wajen malamai ai karatu. To mun dai gaba gaba an tambayi yau aka ce wai an ce kai baka karatu ba, ilimin ka gaba ɗaya ladunni ne. Yace to sai dai a ce ban gane ba, sai dai a ce ban gane ba. Yace amma ba wani littafin da aka rubuta a cikin ɗariƙa wanda mahaifina Shehu Abdullahi bai ɗauko littafin ya shigo da shi gida shi ba. Yace ni kuma ba wani littafi da Shehu Abdullahi ya mallaka wanda ban karance shi ba. Allah ya kara masa yarda da Allah. Saboda haka duka wannan shi kadai aka zo aka ce marhalan rayuwar Shehu, karatun da lokacin da yake karatu, wato rayuwar Shehu na karatu lokacin da yake karatu, shi kadai ya isa mutane babban darasi. Har yanzu a martabar Shehu ana ƙara ganin ta a cikin littafan da da ba a san da su ba. Har yanzu ana ƙara zakulo kasidu wanda ya rubuta ko ta alikan ko istidrakat a littafan shi yana cikin muraja'a wajen bawa. Allah ya ƙara musu yarda. Wannan mukhalafa ce kauliya da fi'liya. Wannan arifai suna cewa duk wani waridi da ya zo maka, waridi ba ba kafiri ba, waridi ba kowane kafiri ba. To duk waridin da ya zo masu, ya ce sharaɗin su abin da suke yi shine sukan da aje kai kai ma waridin har yanzu mun ɗauki kitabullahi wa sunnatu rasulullahi. Saboda mene? In ya dace da su. Saboda mene? Saboda ƙara fatar da kai, bawa ya zama bai ga kansa ba har yanzu, tabbata cikin babu nan ya adamiyar mutlaqa. A kashi na uku yadda su ne al-kusala adda'una ila salbiya wa tawakkul. A da irin mutane za su je su zauna kawai, suna zauna a ɗaki, duk abin da suke buƙata zai zo musu. Wai su wanda yanke kawai suna ɗaki, duk abin da suke nema yake zuwa. Shehu radiyallahu anhu a cikin ɗaya daga cikin wasiƙunsa yana cewa mu malamatiya. Ina ta gaya wa kuwa wannan kalmar da Shehu faɗi na sa iskaliya. Mu malamatiya, Shehu yana nuna mana ne ba sai nace na sami iskali wannan har a matsayin Shehu ya tafi matsayin almajiransa ya kira kansa malamati, dan Shehu shi Shehu kowa da kowa ne. Shehu malamati shi ne sai da shi ya akbaru da kowa da kowa ba da yamma ba. Da ce malamatiya su ne mutanen da ba su bayyana addini a fili haka, ba su ƙoƙarin su nuna su irin su zaɓaɓɓu ne ko su na Allah ne. A'a, dan kasuwar su yana kasuwa, sojan su yana fagen daga. Shi yasa Shehu radiyallahu kafin zuwan Shehu, in ka ga cewa na wali ne, to shekarar shi 40 yana halwa, yana halwoyi ba iyaka, ya kuya ba ya shiga waje ko ila halwatin rabba wa rabba bi salwatin wa shattana ma bayna ke man hada. Shehu radiyallahu anhu da yazo yace a'a, wali ni ba haka nake son in ga wali ba, ina son in ga wali a kasuwa, in ga wali a ma'aikata, in ga wali a ko ina daga cikin afiyat na fi'at na mujtama ne, wuraren rayuwar al'umma. Amma a inda yake yana aikinsa. A cikin wata wasiƙar Shehu radiyallahu anhu yace mutane su tashi su tafi gona, wasu su tafi su noma billahi lillahi, sai su fi fasakini billahi lillahi, aw min ajli naf'in nas aw min ajli takaffur. Yace kullun ala hasabi maqamihi. Yace ku je ku yi noma, ku ta noma, wannan ya fita zai je kasuwa irin lokacin lokacin Allah ya haka tawakkuli, ka je ka yi ta noma kawai dan Allah, billahi lillahi, kawai ba ka da wani manufa cikin yi sai Allah. Yace wani kuma zai fita yana yi ne don ya amfani al'umma, ya amfani halittar Allah. Wani kuma zai fita yana yin noma ne saboda ya sami abin da zai ci, ya sami abin da zai rayu. Yace duk waɗannan ba komai, kowa ya yi noma, ya yi sana'a, ya fita ya je ya sami abin da zai samu. Allahu akbar, alhamdulillah. An yi mun nuni cewa lokaci ya yi halinsa, da kuma dama abu ne a cikin halarar shi wannan kuma ba wani abu da ake faɗi wanda dama ko tunawar ma ba tunawa ake yi ba, ana faɗi ne kawai saboda ladabi kuma ta'abbudan Allah subhanahu wa ta'ala. Afiya. To na to Maulana, ko da ambata an ce a ambaci ragowar guda biyu a matsayin ambata, ya ce Na huɗu kuma su ne rafidu siyasati taqawu adda'una ila al-fitani wat tabahu, wato masu rarraba kan mutane, shi ba ya da aiki sai ƙoƙarin ya kore wasu sashen musulmai. Yanzu muna tawowa muka ga wani magana na Maulana Ja'far Sadiq, Allah ya kara masa yarda, yana cewa hasbuna min al-muslimi an yakuna musliman, hasbuna min al-muslimi an yakuna musliman, mujarradin an yakuna al-insanu musliman yakfika hadha sharafan wa fadlan wa fakhran. Wanda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ya buga mafi girman misali a cikin wannan a wasiƙar da ya bayar zuwa ga jagororin Fitiyanu, Maulana Sheikh Mahmud Salga da sauran yan uwan tafiyarsa lokacin a Fitiyanu, ya bayar kan wani mutum wanda wannan mutumin a duk wani Afirka ba mai nuna adawa da Shehu kamar wannan mutumin. Amma lokacin da mutumin ya sami Shehu ya ce yana son ya haɗa kai da Shehu a kira waɗanda ba musulmi, Shehu ya ce wa inni la ara li zalika ba'san, ku je ba komai, in dai da yiwa ga abin da wannan mutumin ya zo da shi za ku iya haɗa kai da shi cikin wannan aiki. Wannan ƙarshen ƙarshen shirye kenan dan a aiki da kowa da kowa. Wannan ma dai mutum ne mai faɗi. Na ƙarshe kuma ya ce su ne al-muta'assibuna al-mughalun al-mukaffirun, wato wanda suke ganin cewa wanda ba ya kan hanyar su kamar ba musulmi ba ne, masu tsananin ta'assub a cikin abin da suke bi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.